أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama wannan gari mai albarka, kasa ta Kaulaha, Madinatu Bayi, birnin nan na Maulana Sheikh Islam radiyallahu ta'ala anhu, birnin nan da ta assasa soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka a yau muna cikin wannan masallaci tasa, sannan kuma muna kusa da raudansa. Nan ka dubi nan masallaci Maulana Sheikh Ibrahim kenan, wanda ke Allah ya masa iko, ya masa baiwa da ya assasa wannan masallaci tun yana raye, ya gini, ya dora ginin wannan masallaci. A lokacin da ya nuna faɗin wannan masallaci, jama'a su yi shakku ko za a iya kare gina wannan masallaci. Maulana Sheikh Islam radiyallahu ta'ala anhu ya nuna wannan masallaci an masa izini ne, sannan ya bada wannan girmansa. Faɗin masallacin da girmansa izini ne aka masa. To ba shakka tun da an masa izini ne, wanda ya masa izini falalansa da albarkacinsa ne za a gina wannan masallaci. Tun da aka so ba gina wannan masallaci har yau, har zuwa lokacin da ke shekarun baya aka kare gina wannan masallaci. Al'ajabi ne ƙwarai bayan gina wannan masallaci sosai, jama'a sun zo wurin wannan masallaci, an fito garnuka da dama, wasu sun fito Sierra Leone, an fito Somalia, an fito Uganda, an fito Nigeria, an fito Ghana, an fito Togo, an fito wuraren duniya da sasanin duniya da dama aka zo wannan masallaci. Wasu sun yi baka in an gama gina wannan masallaci ma za su zo da kafa. Kwa sun yi tafiya sun zo da kafa, akwai tarihi ya nuna haka, waɗanda ke an same su akan wannan hali. Ba shakka wannan masallaci ce da aka asasa ta akan tsoron Allah, usisa ala taqwa, ita ce irin wannan masallaci. An asasa wannan masallaci akan tsoron Allah, saboda muna da labari Sarki Faisal ya ba da gudunmuwa sosai yadda za a gina wannan masallaci, amma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya amfani da wannan kuɗi sai wasu littafai da shi, bai sa a cikin wannan ba. Ya ce yana buƙatar duk wani sahabi nasa, duk wani muridi nashi ya kawo takwafa takwafa a gina wannan masallaci, saboda kowa ya samu albarkacin ginin da aka yi a cikin wannan masallaci. Alhamdulillah, shekarun baya an gina wannan masallaci, an gama masallaci, ta haɗu ta zama ne ta zama haka. In ka duba nan ta dama ta hagu kuma za ga nan raudan Maulana Sheikh Islam kenan. Nan ne makwancin Shehu Ibrahim, nan aka binne shi. In kana ji ana batun Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ba almara ba ne. Makwancin Shehu Ibrahim ke ga an ka shiga ciki, a cikin da aka binne Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da muke ce masa rauda. In ka shiga rauda mafi mustajaba, za ka ga al'ajabi, za ka roki Allah, Allah kuma ya amshi rokonka. Domin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya roki Allah, dukkanin wanda ke zuwa sai a cikin masallacinsa ya yi sallah, ya roki Allah, Allah ya amshi roƙon shi, kuma ya tabbatar da wannan roƙon Allah ya karɓi. Sannan kuma ya roki Allah, dukkanin wanda ke ya zo ziyarar wannan masallaci, ba shakka a zuwa ziyarce shi. Shi kuma ya roki Allah, duk wanda ya roki Allah a wurin raudansa, Allah ya biya masa buƙata. Kuma mun yadda haka zai tabbata, su da bawan Allah ne hakika ne wanda ke kowanne mu ya yarda da shi, radiyallahu ta'ala anhu. Nan bakin ƙofar raudan kenan inda ke ana bi a shiga, inda bayan Allah nake sayan nan, wannan daidai a wurin gefe ta wurin biso ko makabartar Shehu Ibrahim kenan radiyallahu ta'ala anhu. Wannan gini da aka gani gabariya, a ciki ne Shehu Ibrahim yake, a ciki aka binne shi, a ciki sauran khalifofinsa kuma suke, su duka su a cikin nan ne aka binne su. To wannan shine rauda wanda yake ana zuwa in an zo ake ziyara, rauda wanda take mustajaba kenan, da kowane lokaci mutum ya zo Kaulaha yana shauki a ce ya shigo cikin wannan rauda. In ka zo Kaulaha baka shigo cikin wannan rauda ba, to yana min kaman ka so kai aikin banza. To wannan shine yadda take kai, kamar yadda mutum ya je Makka bai je Madina ba, kusan kamar ya yi aikin banza, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Man hajja wa lam yazurni faqad jafa'ani." Wanda ya yi aikin hajji bai ziyarce ni ba, kamar ya wautar da ni. In ka zo har nan Kaulaha, Madinatu Bayi, ka zo kai sallah a nan, kai komai ka kare ka wuce, baka ziyarci nan ba, to kaman kusan kai aikin banza. Me yasa? Don wanda ya assasa wannan shine wanda ke kwance a nan. To shine asalin abin, asalin alkhairin shine shi ya cusa duk wani abu wanda ke an yi shi, wanda ake cewa Maulan mu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A wannan rauda Akwai wani wuri, hanya da ke tsakanin wannan rauda da masallacinsa, kamar irin yadda ke tsakanin Kaba da kuma da Makamu Ibrahima. Ka san tsakanin Kaba da Makamu Ibrahima akwai sirri tsakanin wurin nan, inda ke an ce kowa ya nafila wani wuri roki Allah, Allah da ya amshi roƙon shi. To haka zalika wannan rauda, Manzo Allah ya lamushe ma Shehu Ibrahim irin waɗannan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wuri yana nan, za mu gwada muku yadda wurin yake sosai, wanda ke babu tantama, ba ana faɗa abu ne kawai, abu ne wanda take tabbatacciya, kamar yadda ke ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tsakanin rauda ko tsakanin mimbari Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan za ka ga daidai wurin inda ke sirrin tana nan kenan, a tsakanin raudan nan, raudan da kuma tsakanin masallacin a nan da kuma raudan a nan. Nan sirrin take. Inda shi Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ke cewa duka ne wanda ke ya siya wanga wuri bigiri tun daga abin da kama a nan zuwa nan, ya ce in ya saya yayi nafila ya roki Allah, ya ce ya tabbatar Allah zai amshi roƙon shi. Don me yasa? A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna da Sheikh Ibrahim kamun wannan masallaci ne za a gine shi, bayan ya siya a can, sai ya siya a can cikin masallaci inda yake ana sayuwa, ya zama mimbarin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Karshen sayuwa Annabi nan ne ya saya. Shi manzo Allah, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce, to nan za ta zamo tsakanin masallaci na da rauda na. Ba shakka Shehu yana raye ya faɗi wannan magana. Haka waye gari nan ya zamo masallacinsa, nan kuma ya zamo raudansa. Shi yasa a sirri nan akwai wata sirri wanda take tana munajati, wanda mun bawa ya shiga cikin wannan sirrin nan daidai a lokaci mai kyau, ba shakka zai samu biyan buƙata. Muna roƙon Allah, Allahu tabaraka ta'ala ya sa mu cikin wanda ke Allah na sun biyan bukatan su, ya cika mana niyyar mu da dukkanin wanda ke ya zo wannan wuri. Allah ya sa mu dace kuma ya karɓi dukkanin addu'o'i da ke mun zo nan. Na an zo ne ziyara, ba an zo bautan Shehu Ibrahim ba ne. Ziyarar makabarta ne muka zo yi, ba bautan Shehu Ibrahim ba ne. Ba shakka ziyara sunna ne ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A da Shehu manzo Allah ya taba hani game da ziyarar makabarta ko inda aka yi biso, saboda abin da lalata abin da wasu suka yi a wurin makabarta, da suka yi zarge-zarge, aka yi kuka, ana dake-daken jiki. Manzo Allah ya ce ya la'ani mata ko masu ziyarar makabarta. A bayan haka shi manzo Allah ya faɗi wata hadisi daban wanda ta goge wancan hadisi da cewa laqad nahaytukum an ziyaratil qubur fazuru la'ayna, wai na hana ku ziyarar makabarta, fazuru hal aina ana, to yanzu ku ziyarce ta, fa innaha, cewa ziyarar makabarta, tuzakkirukum al-akhirah, tana tuna muku da lahira. Shi ta ba shakka ana ziyarar makabarta, dukkanin wanda ke kazo baka samu bawan Allah ba, za ka kai ka ziyarci makabartansa. Ba laifi ba ne mutum ka zo ka yi ziyara, ko namiji ne ko mace ce za ta zo ta yi ziyara, balle gaggan waliyai kamar irin haka. Ziyaran su babban alkhairi ne. Allah ya sa mu cikin alkhairin su, ya sa mu cikin heman su, ya sa mu cikin biyan buƙata, ya ba mu albarkacin su kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi. To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, muna nan tare da Sheikh Malam Abbas, ɗaya a cikin ɗalibai gidan maulanmu A'immatu Imamu Jamhuriyar Ghana, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Malam Abbas scholar ne wanda yake ya yi karatu ƙwarai, kuma hafizi ne ta Alkur'ani, malami ne wanda ke riƙe da digiri. Alhamdulillah, tunda Allah ya sa mun da shi a nan, muna so mu masa ɗan tambayoyi kaɗan a harshen sa mu ji abin da ke kwance. Allah ya sa mu dace. Malam Abbas.
Na'am.
To, mun ga mun zo mun haɗu a Kaulaha a nan, Madinatul Bayi.
Na'am.
Kana ganin menene amfanin ziyaran wannan bigire?
Eh to, da farko dai sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah da muka samu kanmu a wannan bagire. To, kamar yadda ka ce almajiri na National Chief Imam, haka ne, wannan lalle shine shehunmu, shine komanmu. Allah ya ƙara masa lafiya da yawancin rai.
Amin, amin.
Kuma ka ce ko ni almajiri ne, yadda ka ce wai scholar, a'a, ni almajiri ne daidai gwargwado. Mun yi karatu abin na Islami, kuma har yanzu insha Allah ina Legon ina masters na. To alhamdulillah. To shi yasa kamar yadda ka tambaya cewa zuwa ziyara irin wannan bagire menene muhimmancin shi, lalle yana da matukan muhimmanci, domin abin ya ƙunshi kusan abu biyu. Duk lokacin da mutum ya je Makka, ko dai ya je umra ko kuma ya je haji, sannan kuma zai yi ziyara. To haka mu ma nan Kaulaha in muka zo abu biyu muke haɗawa. Muna zuwa mu yi maulidi, sannan kuma muna zuwa mu yi ziyara. Mu yi ziyaran Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake nike jin ko mutum bai san Allah ba, in ka zo ka shiga raudan Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala, wallahi zaka tuna Allah. Domin zaka ga gashi manya-manyan bayan Allah suna kwankwanci. Yau in ka shiga cikin wannan raudan, zaka ga su Imam Hassan, ga su Barhama Job, wanda yake duniyan ilimi ta san da su, duniyan ilimi ta san da su, ga su Maulana Sheikh Tijani Sise, ga su Maulana Sheikh Ali Sise, Duka suna wurin, ga su Maulana Sheikh Mahi, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ga su Maulana Sheikh Hadi, su Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Tijani Inyas, duka suna wurin.
Na'am, radiyallahu ta'ala.
To shi yasa in ka zo dole ne ka samu natsuwa, dole ne kuma ka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman ma shi Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shi zuwa a ziyarce shi ba ƙaramin abu ba ne, saboda shi ya ɗauki rayuwar shi duka ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu ma muka ɗauki rayuwar mu duka muka ba shi. Shi yasa lalle wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. Kuma wallahi wallahi duk wanda ya zo Kaolack zai tabbatar da wani sirri na nan. Kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa sirrin da ke Madina, manzo Allah ya sa mishi shi cikin nan Madina, Madinatu Kaolack.
Ba shakka.
To wallahi in ka zo zaka tabbatar, in ka zo zaka san cewa lalle lalle akwai abu ana.
Haka ne. Na'am, ba shakka.
Don zaka samu natsuwa, zaka samu jin daɗi, ka ji kana walwala, kuma ba abin da ake daga sallah sai Qur'ani sai zikiri, ibada kawai. Eh, shi yasa wallahi zuwa nan yana da matukan muhimmanci, alhamdulillah.
Mun gode da Allah. Muna jin Sheikh Malam Abbas ya muna ba mu fa'ida game da batun ziyara a nan Kaulaha. Ziyaran Kaulaha ba shakka babban fa'ida ne. Domin Sheikh Ibrahim mutum ne wanda ke bin gurbi ko gurabu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa iza sara khairun nasi
nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu.
In ji Shehu Ibrahim, abin da na da ban shawa wannan zancen Shehu Ibrahim kamar zuma ne ake zuwa cikin baki. Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. In fiye mutane tafiya, wallahi ina tafiya, ina tako duk gurabunsa, duk inda ya taka ina takawa, ma'ana ina bibiyan sunnan nan na ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah kuma ya ce man ahaya sunnati faqad ahayani, wa man ahayani faqad ahabbani, wa man ahabbani fa kana ma'i fi jannati. Wanda ya raya sunna ni ya rayar, wanda ko ya rayar da ni ya nuna soyayya gare ni, wanda ya nuna soyayya gare ni, ni da shi ne aljanna, ji annabi Muhammad. To babban wanda ya raya sunna da sunna da kanta ke tafiya ban kaza shine Maulana Sheikh Ibrahim A Sheikh Malabas, kana ganin in an zo nan da me ya kamata ɗalibi muridi a ce an samu kashi yana yi?
Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Afwan. Eh, da farko abin da ya kamata mutum ya ce yana yi shine Qur'ani, karatun Qur'ani, saboda Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala bai wasa da Qur'ani. Shi yasa ana buƙatan ka yawaita karatun Qur'ani, sannan kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma salatul fati. Don duk da yake tarihi na da yawa, akwai Sheikh Abdulkadir Tawzin, kullum yana ce mun, ya ce mun lokacin da Sheikh radiyallahu ta'ala ne yake da rai, in suka zo daidai nan sai ya ce mishi, "Abdulkadir, ka riƙa zuwa nan kana yin salatul fati." To shi yasa ni daidai wurin da shi Malam Abdulkadir Tawzin ke zuwa yana yin salatul fati, kuma daidai wurin ne aka ainihin raudan Shehu radiyallahu ta'ala ne yake. Shi yasa ba abin da Shehu ke buƙata illa in ka zo ka tsaya kyam akan ibada, Qur'ani, salati, sallah. Wannan shine abin da ake buƙata mutum ya yawaita.
Na'am, alhamdulillah.
Insha Allah.
Jama'a muna ji, ba abin da ziyarar da ya kumsa ba wata rairaye ba ne, kare-kare ba ne, a'a, kawai a zo a yi sallah kan lokaci, a yi na filfili, a yi istighfari, a yawaita salati annabi, a yawaita la ilaha illallah, a yawaita karatu alkur'ani. Wannan shine abin da ziyara ta kumsa. In ba wannan kake ba, to wani abu daban kake, ba ziyara ba ne. Wanda ya kamata ci an sami ka cikin ta. Muna ji Malam Abbas yana ba mu fa'ida akan nan. To Malam Abbas, kana gani bayan mun zo nan mun kare, mun yi ibadunmu gwargwado, mun kare, mun tafi da ka da ya kamata a ce mun je mun yi halin mu a gida?
Eh, shi musamman ma ko ba mu zo nan ba, inda muka samu kanmu a cikin ɗariƙa, ɗariƙatu mahallul fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani, haka Maulana Shaibra radiyallahu ta'ala yake cewa ita ɗariƙa ba da komai aka asasa ta ba sai da Qur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko da mutum Bai zo nan ba ma, kaddara ma bai zo nan ba, in dai kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa ne, to da farko akwai buƙatan a ce ainihin shari'a, ka riƙe shari'a da kyau. Ka riƙe shari'a da kyau, saboda duk wanda bai, man la shari'ata lahu fala tariqa lahu, wa man la tariqa lahu fala haqiqata lahu. Duk wanda bai da shari'a bai da ɗariƙa, duk wanda bai da ɗariƙa kuma bai da haƙiƙa. Shi yasa in har mutum ka zo nan, abin da ya kamata a ce a yi ka yi a matsayinka na ɗan ɗariƙa, ka riƙe ainihin ibadanka da kyau, ka riƙe addininka da kyau. Kuma sharuɗan ɗariƙa wanda yake malamanmu suka gaya mana, akwai na farko shine kar ka yadda ka cuci kowa. Sharaɗin ɗariƙa na farko, ko da dabba ma kar ka cuci dabba, balantina kuma ɗan adam, balantina kuma wanda yake musulmi, kuma ƙila ma ɗan uwanka. Shi yasa ba buƙatan haka nan. In ka zauna, ka zauna da kowa lafiya, ka zauna da mutanen garinka lafiya, ka zauna da mutanen yan uwanka lafiya, ka zauna da kowa lafiya, haka ake buƙatan. Sannan kuma kar ka yadda ka cuci kowa. Sannan kuma a matsayinka na ɗan ɗariƙa, shi ɗariƙa ba komi ba ne sai dai ibada da kuma sana'a da kuma ilimi, karatu. Shi wa'annan ake buƙata ga matsayinka na ɗan ɗariƙa, ka riƙe karatunka da kyau, ka riƙe karatun addini, musamman karatun addini, kar ka yi wasa da shi, saboda duk wanda ya zo duniya bai yi karatun addini ba, kamar ya zo zuwan zomo duniya ne. To shi yasa akwai buƙata a ce mutum ka yi karatu, ka san yadda za ka yi, za ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan haka kuma kar ka zama kallan wala ta kallan alan nas, kar ka zama ɗawainiya akan mutane, ka zama mutum wanda yake kake kana riƙe da kanka, kana sana'a. Saboda Maulana Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa duk wanda bai da sana'a to ba shi cikin ɗariƙa, duk wanda bai da ibada ba shi cikin ɗariƙa. Shi yasa dole mutum ya riƙe wayannan abubuwan guda uku. Yawwa.
Alhamdulillah. To jama'a, muna jin fa'ida mai girma wanda ke ba a samun shi wurare da dama game da rikon tarika, rikon shari'a sosai. In ka bar wannan bigiri, ko kamin ka zo ma ka riƙe shi, in ka bari kuma ka riƙe shi. Kada zuwa ka zo ka yi hali mu zo masallaci a subayi ko wani lokaci da mun koma gida abin ta wasi a cikin mu. To ba haka ibada yake ba. Shehu ya yi ba da Risalatu Muntakim, ya ce isnaini laysa
Isnani laysa minna wala min at-tariqi fi shay, salikun lam yajzub wa majzubun lam yasluk.
Yi Maulana Sheikh Ibrahim Risalatu Muntakim ne bayar ita jama'a biyu ne ba su cikin mu, ba su ma a cikin tarikan Tijaniya. Dukkanin wanda ke majazubi, wanda ke goganya, shi arifi ne, bai aiki da shari'a, to ya faɗi. Wanda kuma yake aiki da shari'a tsantsa, shi kuma bai arifan shi ba, bai jazaba ba, shi ma ya faɗi. Ana so ka zama gwani, shi wanda ya tada wanga biyu duka baki ɗaya. In ka tada biyun nan, to ka zama gwani kenan. Gwani a cikin wannan shari'a hanyar ga shine wanda ake samun shi akan tarikan Tijaniya. Dukkan wanda ya tara wannan, ba yanda ka same shi a can hanya shi da tarikan Tijaniya.
Kamar yadda Maulana Imam Malik radiyallahu ta'ala yake cewa wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tafassaqa, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma ma'an faqad tahaqqaqa.
To maganan kenan.
To duk wanda ya zama sufi amma bai yi ainihin shari'a ba, kai haƙiƙa ne kawai da kai baka da shari'a, to wannan mutumin kaman fasiki ne. Wanda kuma ke da shari'a kawai bai da haƙiƙa, wannan kuma ya iya zama zindiki. Amma wanda ke son ya zama mutahaƙiƙi, ya zama na ya tara duka guda biyu, saboda majama'al bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kogi ne guda biyu wanda yake suna tafiya da juna. Ai hannu biyu ke wanke juna, hannun dama da hannun hagu. Shi yasa dole ne ka yi amfani da baharul shari'ati da baharul haqiqati. In baka da guda ka ko mota ne tana tafiya a ci ido guda, ka san Akwai matsala.
akwai matsala. Akwai matsala.
Mutum ya zama na idon shi guda ne kawai, yana da matsala. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa duk komi mun halitta abu biyu, abu biyu. In ka duba mace da namiji, in mutum ya zauna shi kadai ba mace, zaman bai yi, bai samun abinci. In kuma mace ta zauna ita kadai ba namiji, shi ma bai yi. Shi yasa dole ne sai an samu shari'a, haƙiƙa.
Hakika. Haka ma mutum ka zama ba ibada, bai shaida ibada. Haka ma gangan jiki kuma bai zama shi kadai shaida ruhi. Ranar ruhi ya fita, gangan jiki ya kuma kabari. Haka ruhi ba zai zama shi kadai ba, Shi da kalmar la ilaha illallah shi ke tarbiyyar da ruhi ya ciru ya kai inda ya kamata. In shi ma ruhi da kalmar da kuma gangan jiki ya tafi inda ya kamata, ba zai zama shi kadai ba, shi da masoyin shi. Domin mai manzo Allah ce almar'u ma'a man ahabba. Mutum duka yana tare da wanda ke so, in ma ya gan shi ko bai gan shi ba. Allah ya sa mu a cikin himan Maulan mu Sheikh Ibrahim ta'ala anhu, wanda ya ce ujiru man ya'wi ilayya, ina taimakon dukkanin wanda ke ya taro kan sha zauri na, ji shi Ibrahim.
radiyallahu
Ujiru, ina taimakon shi, li annani, domin cewa ni ɗin nan khadimul Hashimi ajiru ne, hadimi na ba'ashi mutum ko ni wakilin shi ne. Ce dukkanin wanda ya taro kan shi zauri na, ni ina taimakon shi. To mun zo wurin Shehu Ibrahim muna tawassuli, Allah ka taimake mu, Shehu Ibrahim ka sa mu cikin himanka.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Magana na kusan ƙarshe da zan yi shine, wato akwai wani abin da ke cin mana tuwo a ƙwarya. Mutum ne zaka gan shi yana ɗan ɗariƙa, amma ɗariƙan nan nashi shi bai da wani shehu. Shi kawai yana ɗariƙan ne zalla. Dole ne in kana son mutum ya zama mutumin kirki, sai ya zama ne yana da shehu. Ko ɗa ne aka haifi ɗa aka ije a bola, ɗan nan ya zai zama? Ba zai yi rayuwan kirki ba. Amma in yana da shehun da zai bashi tarbiyya, ko da yaushe a ce mishi yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, to za ka samu yana respect kowa, yana respect shehun shi, yana respect shehun nan mutane duka. Amma duk wanda kawai shi dai ya je wurin maulidi a yi wa'azi shikenan ya tashi, ya je wazifa ma in ya ga dama yake zuwa, in ya ga dama bai zuwa, to wannan yana nan ne kaman shege cikin ɗariƙa. Yana nan ne kaman bai da uba. Shi yasa dole ne wanda ke son, don ɗariƙan nan fa ba wai an kawo mana ne ba kawai mu riƙa zuwa muna maulidiyya muna tsalle-tsalle, a'a, ana so ne ka ji zauki, ka samu zauki, ka samu kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so ne ka samu fatul akbar, ya zama na duk lokacin da ka ja carbin ka ɗaya biyu ka ga manzo Allah, ka tambaye shi abin da kake so, ya gaya maka, ka wuce wurin. Shine ake buƙata, ba wai kawai mutum ka zama baka da wani shehu, baka da wanda kake girmamawa, baka da wani wanda kake jin nauyi. A'a, wannan ba ɗariƙa ba ne. Wannan ba ɗariƙa ba ne. Ba ɗariƙa ba ne. Saboda Shehu Maulana Shehu radiyallahu ta'ala ya ga mana ma in zaka nemi shehu ma, wane ne ya kamata, wani malami ne ma ya kamata ka nema ya zama malaminka, wane ne ya kamata ka nema ya zama muƙaddaminka, wane ne ya kamata ka zauna da shi, duka shehu ya ga mana cikin Ruhul Adab. Shi yasa dole ne sai mun koma irin waɗannan littattafan. Wato shehunan mu ba sun ije mana ƙa'idoji, sun ije mana sharuɗa wanda yake duk lokacin da aka kuskura aka ƙi bin wannan sharuɗan, to za a samu abin da ba shi ne ba.
Shakka. Za a samu.
Shi yasa za ka ga wayansu ana ganin suna ɗariƙa suna, amma abubuwan da suke yi ba ɗariƙa ya kawo ba. Wallahi ba ruwan ɗariƙa da su. Ba ruwan ɗariƙa, ba ruwan Shehu Tijjani, ba ruwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da su. Shi yasa mu yi ƙoƙari duk wanda zai yi ɗariƙa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna magana daga diwanin Shehu wanda ke ma'assasin shi shine Alhaji mai sunan Malam, hadimin Shehu, almajirin Maulanmu Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, sha'iri na Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da jama'a, muna wannan bigiri. Wannan bigiri nan ne Maulanmu Sheikh Ibrahim ya fara tafsiri sabo da ya komo a Madina, nan ya fara zaman tafsirinsa. A lokacin da yake ya aika a bashi littafin tafsiri na ubansu zai yi tafsiri, aka ce ai ba san shi da karatun tafsiri ba, sannan kuma ya masa izini ya fara tafsiri. Ya aika sau biyu, sau uku, ba ba shi littafin ba, saboda gani suke bai kai ya yi tafsiri ba, sannan kuma ya ba shi izini ya yi tafsiri. Sai shi ai an ba shi izini daga wanda yake Allah ya wakilta izini a gare shi, shine ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ke ya ba shi izini. Shikenan Shehu ya zaman tafsiri. Zaman da ya fara zama na tafsiri da ya koyar da mutane karatu, ko ya koyar da tafsiri, ko ya yi karatun tafsiri, to wannan bigiri nan Shehu ya fara zama yake tafsirinsa. Shi yasa nan ya zama kuma ta wanda take na tarihi da in an zo ba shakka dole ne a zo a ziyarci nan, a ga inda Shehu ya fara tafsiri, saboda wuraren da wanda ke ababen girmamawa da Shehu ya yi zama a wurinsu ababen karramawa ne. Duk wani tako da Shehu ya bi abin girmamawa ne, domin tako mutum shine abin da ke ana koyi da shi, shi da kuma tarihin shi wanda ana bibiya a san hakikanin mai shi. Domin ka san mutum ya kamata ka san hakikaninsa, ka san halinsa, ka san ababen da ke yayi, ka san zantutukansa wanda take ta hakika ba ta karya ba. To shi yasa jama'a, in kun ga mu cikin wannan fage, Tun daga abin da ya kama nan a zuwa can inda ake zaman jin tafsiri kenan. Shehu yana zamne a nan yana koyar da karatu, yana tafsirinsa, ana zo ana jin tafsiri ko ana zo ana karatu. Nan ne jama'a da yawa ke satan zuwa jin tafsiri, har aka tabbatar ba shakka Maulana Sheikh Ibrahim malami ne, gagarumin malami ne, gwarzo ne a cikin karatu, kuma hadimin tafsiri ne. Ana mamaki ma da irin nasa tafsiri. Yasa muna so mu wayar da mutane a wannan bigiri, wuri ce wanda ke da tafsirin Shehu Ibrahim, nan kuma ya fara tafsiri. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cikin himan Shehu Ibrahim, Allah ya biya mu murkan bukatun mu. Masu ziyara duka baki ɗaya wanda ke kan hanya, Allah ya zo da su lafiya, mu kuma Allah ya zama da mu lafiya. In mun tashi komawa gida, Allah ya koma da mu duka lafiya. Wa akhiru da'wana an alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim.